Kuma yan uwa, irin waɗannan abubuwa, ibadun nan su ne mutum yake cin ribansu a rayuwa. Ba mamaki kaga wannan shine dalilin samun rahamarka a wajen Allah. Shi Allah lamarinsa daban ne, akan abin da yake bai kai ya kawo ba sai yi maka rahama. Yanzu wani zaka ga bai da kuɗin da zai sadaka, bai da yawan karatun Ƙur'ani, bai da ilimin addini, bai da wani hali da zai taimaki wani, amma ya riƙe wannan ibadar. Duk watan musulunci 13, 14, 15 yana azumi, ko ma yana haɗawa Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis yana azumi, ko duk wata Arfa yana azumi, ko Ashura yana azumi. Wannan kaɗai in ya riƙe, in Allah ya ga dama ta dalilin sai mai rahama. Wataƙila kuma Allah ya jarabe shi bai da taro aljihunsa. Da haka kar mutum ya rena ibada ko yaya take wallahi. Kuma dama idan ka same ta, ka yi wannan ibadar, kar ka bari ta kubuce maka. Kar wanda ya bari dama ta wuce masa. Yanzu ne kake da lafiya za ka yi. Akwai abin da shekaru yana sa ba za ka iya yi ba. Yanzu ne kake da lokaci da za ka yi. Akwai abin da in shekara kaza ta ƙaru, kana ji kana gani ba za ka iya yi ba. In abinci ne, ka ci shi tun yanzu da kake iya cinsa, don za ka zo lokacin da in ka ci ɗin, maimakon ya gina ma jiki sai dai kuma ya kashe ka. Da haka haka lafiya ta ibada, duk wanda ya samu lafiya ya farke bautar Allah, ƙiyamun laili ka yi yanzu kafin lokacin ya kubuce ma. Akwai lokacin da wallahi ba za ka iya tashi ba. Wannan azumin da kake rena shi, ka yi shi tun yanzu. Akwai lokacin da wallahi kana ji kana gani azumin Litinin ko Alhamis nan wallahi ba zai yi ba, jikin ba zai iya ɗauka ba, ko lafiyar ba za ta iya ɗauka ba. To abin tausayi mutumin da zai samu dama bai amfani da wannan daman ba, yana ta nan yana ta ajiya, yana ta jira, kamar sun yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa wai zai bar kai shekara kaza. Ya kamata a kiyaye. Allah gane da mu.